Masu labaran ƙarya sun kashe Zara Diamond. A karon farko Sunusi Lamiɗo ya ziyarci Kano tun bayan korar da Ganduje ya masa. Masu zaunawa a gindin bishiya su ƙirƙiri labari sun kashe jaruma Zara Diamond har lahira, inda suka ce jarumar ta mutu ne a sanadin haɗarin mota akan hanyarta ta zuwa ƙasar Nijar, wato mahaifarta. A jiya ne dai labari ya karaɗe kafafen sadarwa cewa jarumar Kannywood Zara Diamond ta riga mu gidan gaskiya, inda masu labarin suka ce jarumar haɗarin mota ta yi akan hanyarta ta zuwa Nijar daga Najeriya. To amma kuma sai dai wannan labari babu komai a cikinsa face zunzurutun zuƙi ta malle, wato dai labari ne kawai na ƙanzon kurege waɗanda wasu suka sha iskar bishiya suka zauna suka shirya shi. Wannan kuma da kuke gani shine labarin mutuwar jarumar, wato Zara Diamond, wanda masu wallafawar suka wallafa, suka samo hotonta suka dankama RIP, wato Rest in Peace, da Hausa kuma Allah ya ji rai. Gashi nan kuma kamar yadda kuke gani a saman wallafar abin da suka rubuta, inda suka ce: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu matashiyar jarumar wasan kwaikwayo Zara Diamond ta yi hatsarin mota a hanyar zuwa garinsu Nijar, ta rasu. Ku ji fa masu shirya wannan labarin har da wani cewa yanzu yanzu. To wannan labari dai a taƙaice ya ɗaga hankalin masoyan Zara Diamond, domin tun aka ta kiraye-kirayen waya domin a yi ta'aziyya, wasu kuma suka dinga kiran wayarta domin su tabbatar da gaskiyar labarin, inda wasu kuma tuntuni har sun shiga koke-koke da alhinin mutuwar tata. To ganin cewa labarin yana ta yawo ko'ina da ko'ina akan cewa jaruma Zara Diamond ta riga mu gidan gaskiya, shi ne yasa jarumar ta yi wannan wallafa da kuke gani, inda ta yi rubutu kamar haka. Assalamu alaikum jama'a, ina ba ku haƙuri akan wannan ɓacin rai. Ƙaryar labari ne aka samu ba tabbas ya zama wannan. Lafiya na ƙalau. Na gode. To wai abin tambaya a nan shine, menene ribar masu yaɗa irin wannan labarin na cewa wane ya mutu ko kuma wance ta mutu? Idan ma suka yi haƙuri, ai babu wanda zai dawwama a wannan duniyar, tun daga masu ƙirƙirar labarin har waɗanda ake labarin a kansu. Domin wannan ba shine karo na farko da aka ƙirƙiri labari na ƙarya aka ce wane ya mutu ba. Mafi akasari kuma an fi yin irin wannan labari akan fitattun mutane kamar jarumai, mawaƙa da dai sauransu. Mutum yana zaman zamansa sai kawai ga an rangaɗo masa waya ana tambayarsa, wai shin da gaske ka mutu? Saboda yanzu muka ga labari yana ta yawo a kafafen sadarwa cewa ka mutu. Sai mutum ya bada amsa da cewa a'a, ina nan da raina ban mutu ba. Yana ajiye wayar kuma wani zai sake kiransa da irin wannan tambayar. Shi ma idan sun gama magana sai wani daban ya sake kiransa da irin dai wannan tambayar. Haka dai zai ta fama da jama'a akan labarin mutuwar tasa, kuma duk hakan ya biyo bayan labarin ƙaryar da aka shirya a kansa na cewa ya mutu alhalin yana nan da ransa. Zara Diamond dai ita ce jarumar da ta yi aure a shekarar da ta gabata, inda ta yi wata wallafa a lokacin wadda take cewa Allah ya zaɓa mata abin da ya fi dacewa da rayuwarta, wato aure. Don haka duk waɗanda ma suke da hotunanta a kafafen sadarwa, don Allah su goge. A dai cikin wannan wallafar, Zara Diamond ta ƙara da roƙon jama'a cewa don Allah don Annabi duk wanda ya buɗe shafin sadarwa da sunanta to ya taimaka ya goge, wanda a lokacin ita ma da kanta sai da ta goge duk wasu shafukanta na sadarwa duk saboda auren da ta yi a wannan lokacin. To wani abu kuma da ya ba wa mutane mamaki, bayan wasu 'yan watanni domin ko shekara ba a yi ba, sai aka ga Zara Diamond ta dawo da zafinta a cikin masana'antar Kannywood, ta buɗe sabbin shafukan sadarwa tana kuma ta wallafe-wallafenta a kai, wanda daga baya kuma labari ya bayyana cewa auren nata ya mutu. To Allah da ya kyauta. A ɗaya labarin namu kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya dira a jihar Kano tun bayan sauke shi da Ganduje ya yi daga sarautar Kano. Yau da shekara 3 kenan cif-cif tun lokacin da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe rawanin Sunusi Lamiɗo, ya kuma ƙara da korar Sunusi Lamiɗon daga jihar Kano, sannan ya naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano. Tabbas lokacin da Ganduje ya kori Sunusi Lamiɗo, jihar Kano ta rikice ta kuma hargitse, inda har an so ma yin tashin-tashina, Allah ne dai ya kiyaye.
To tun daga wannan lokacin ne dai Sunusi Lamido ya tattara ya nasa ya nasa ya koma jihar Lagos da zama. Tun daga wannan rana bai ƙara waiwayar jihar Kano ba sai a wannan lokacin. To Sunusi Lamido da ya dira a jihar Kano ne a lokacin da ake gab da fara yin zaɓe, wato zaɓukan da ake gab da yi a cikin wannan shekara ta 2023. Hakika mutane da dama a jihar Kano sun ji daɗin wannan ziyara ta tsohon sarkin wato Sunusi Lamido. Ga kuma ziyarar da Naziru Sarkin Waƙa ya kai wa Sunusi Lamido wato bayan saukarsa a jihar ta Kano.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na dai an yi. Yau ku gyara daidai Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan Lamido. Lafiya, lafiya amana sarakuna. Na ce ku ce Kano, Kano, Kano ɗan Lamido. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na dai an yi. Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan Lamido. Kuma matasa mazan ƙwarai suna bisa aiki, matan ƙwarai kwa kullum maɗaki. Wannan kiɗa kiɗan mata ne, yawan kiɗan na mai gata ne, talaka mai kuɗi daidai ne. Ku doka tambaran alai, sarkin Kano matarar yaƙi, ba sakin kama ɗan Audu, mai ilimi ku ce insanu, da ya fito a kwana da nono, kasan gadonsa kullum yawo, ba aljani bare iburi.
Gaishe ka sarkin
Wace kai barcinka, za mu je zuwa sarkinmu, babanmu mai tsare kukanmu.
Dama da hauni lafiya.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na dinai ayi.
Allah ƙara maimakon naki lafiya da nisan kwana. Dama da hauni lafiya alher. Sannan lafiya alher mai nasara. Dama da hauni lafiya alher. Gaishe ka sarkin waƙa. Gaishe ka sarkin waƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.